An kama ta, aka ce akwai yara a Yola aka kawo su, sare ake yi idan an ba su waɗannan za su saki duk jama'ar da suke riƙe da su.
To har yau a Najeriya, masu yaƙi da rashawa sun yi tir da bayanan da ke cewa tsohon gwamnan jihar Filato da aka sako daga gidan yari na shirin yin takarar sanata.
In akwai gaskiya da adalci da kuma bin doka, ba sai ma an ce ma wannan laifin da ka tafka da ya dace a ce ma ka sake fitowa ka ce za ka sake shiga wata siyasa da za ka sake handamar kuɗin jama'a ba.
To waɗannan da ma wasu labaran da dama za su zo muku a cikin shirin, amma kafin nan zan fara da karanto muku labaran duniya. Sunana Haruna Ibrahim Kakangi. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya ce ba zai yi adawa da buƙatar cewa hukumar bincike ta FBI ta fitar da bayanan takardar izinin da ta samu na yin bincike a gidansa da ke jihar Florida ba a makon jiya.
Merrick Garland said considering the former president's public confirmation of the search and the substantial
Wakilin BBC ya ce ministan shari'a na Amurka Merrick Garland ya ce ganin yadda tsohon shugaban ƙasar ya tabbatar da cewa an yi binciken a gidan nasa zai amfani al'umma idan FBI ta bayyana abin da takardar ta kunsa. Trump yana da wa'adin zuwa yau Juma'a domin nuna adawa da batun fitar da bayanan. To amma a cikin wani bayani da ya fitar, Trump ya buƙaci da a bayyana takardar izinin duk da cewa ya yi zargin wasu ne da ke son ganin bayansa suka rubuta takardar. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya buƙaci ƙasashen duniya da su hanzarta wajen tursasa Rasha ta fice daga cibiyar sarrafa nukiliya ta Zaporizhzhia wadda ta mamaye a kudancin ƙasar. Zelensky ya ce korar Rasha daga cibiyar zai amfani duniya baki ɗaya ba Ukraine kawai ba. Shugaban ya yi wannan kalami ne awoyi kaɗan bayan da kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi wani zama, sa'ilin da Amurka da China suka buƙaci da a baiwa masana damar shiga cibiyar. Da yake nuna goyon baya ga kalaman shugaban nasa, ya kuma soki lamirin alƙalan kotun kolin ƙasar waɗanda su ne za su sanya ido kan zaɓen, inda ya zarge su da goya ma abokin hamayyarsa Lula da Silva baya.
Bolsonaro's repeated attacks on Brazilian institutions have stirred concerns.
Wakiliyar BBC ta ce sukar da Bolsonaro ke yi wa hukumomin ƙasar sun sanya shakku kan cewa ba zai amince da sakamakon zaɓen ba idan ya sha kaye. Mafi girmar zanga-zangar na gudana ne a jami'ar Sao Paulo, inda jagororin 'yan kasuwa da masana da ƙungiyoyin ƙwadago suka gabatar da manufofin goyon bayan mulkin demokuraɗiyyar ƙasar. To labaran da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ɗaruruwan 'yan kwana-kwana daga akalla ƙasashen nahiyar Turai guda bakwai ne ke haɗa ƙarfi domin kashe wata mahaukaciyar gobarar daji wadda ke ci gaba da ci a kudu maso yammacin Faransa. Tuni ƙasashen Italiya da Girka da Sweden suka tura jiragen sama na kashe gobara. Sama da ma'aikatan kashe gobara 1,000 ne a ƙasar ta Faransa ke ta fafutukar ganin sun shawo kan wutar a yankin Gironde. Ƙasar dai na fama da mummunar zafin yanayi da fari mai tsawo. A lokacin da ta ziyarci yankin da gobarar ke ci a jiya Alhamis, Prime Minister Elisabeth Borne ta ce gobarar tuni ne take buƙatar ganin an mayar da hankali wajen kawar da ɗumamar yanayi. Rundunar 'yan sandan Afirka ta Kudu ta kama mutane 20 waɗanda ake zargin su da rubuta wutar zanga-zangar da ta mamaye sassan ƙasar a watan Yulin shekarar da ta gabata. Mutum 300 ne suka mace sanadiyar yamutsin wanda ya tashi bayan da aka yanke wa tsohon shugaban ƙasar hukuncin ɗauri bisa laifin ƙin bin umarnin kotu. Jami'an 'yan sandan ƙasar ne suka rinka kai samame a larduna shida na ƙasar ƙarƙashin wani shiri na musamman da ya rinka bibiyar abubuwan da aka wallafa a shafukan sada zumunta domin zaƙulo waɗanda suka ruruta wutar lamarin. A yau Juma'a ne ake sa ran waɗanda aka kama za su gurfana a gaban kuliya. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni da za mu faro daga Ukraine. Kwararru daga Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi gargaɗin cewa ana zargin cin zarafin ƙananan yara masu lalurar nakasa tare da watsi da su a cibiyoyi daban-daban a ƙasar ta Ukraine. Jami'an hukumar kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce yaƙin da ake yi ya sa halin da waɗannan yara ke ciki ya ƙara tsanani, inda suka yi kira ga gwamnati da ta yi gyara kan irin kurakuran da take tafkawa. Ga rahoton da Mustapha Musa Kaita ya haɗa mana.
Wannan rahoton nasu na zuwa ne bayan wani binciken BBC ya gano yadda ake cin zarafin yara a gidajen marayu a faɗin ƙasar. Akwai sama da yara 100,000 da kuma matasa da ke zaune a irin waɗannan cibiyoyi kafin soma yaƙi a Ukraine.
A lokacin da Rasha ta yi kutse cikin Ukraine a watan Fabrairu, akwai dubban yara da aka cire su daga waɗannan gidajen marayu aka mayar da su ga danginsu. Ƙwararru a Majalisar Ɗinkin Duniya sun koka kan cewa wannan matakin da aka ɗauka ya ja waɗannan yara ba su da wani gata, kuma hakan ya jefa su cikin barazanar cin zarafi da rayuwa kan tituna da kuma zama cikin waɗanda masu safarar bil'adama ke hari. Sai dai duk da haka akwai sauran wasu dubban da ke rayuwa a irin waɗannan cibiyoyi kusan 700 a faɗin Ukraine. Duk da cewa irin waɗannan cibiyoyi ana kiransu da gidajen marayu, amma kashi 90 cikin 100 na yaran da ke zaune a irin waɗannan gidaje na da iyaye ko dangi. A zamanin da da kuma na yanzu, da an yi itifaki a Ukraine kan cewa yara masu fama da larurar nakasa sun fi samun kulawa mai kyau a irin waɗannan cibiyoyi. A watan Yunin da ya wuce, BBC ta kai ziyara gidajen marayu biyar a kudancin Ukraine, inda aka ga yara ɗaure a jikin bencina, wasu kuma ɗaure a gefen gado, da dama daga cikinsu na fama da yunwa.
An gaishe da Mustapha Musa Kaita da wannan rahoto da ya haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda fadar shugaban ƙasar ta yi ƙarin haske kan dalilan da suka sanya ta gayyaci dangin fasinjojin jirgin ƙasa da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su, inda suka gana da shugaba Muhammadu Buhari. Shugaban Muhammadu Buhari dai ta bakin mataimakinsa na musamman kan harkar yada labarai ya ce gwamnati ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba har sai an kuɓutar da duk fasinjojin da ake tsare da su. Ga ƙarin bayanin da Malam Garba Shehu ya yi wa Zaharaddin Lawan.
A matsayinsa na shugaba uban ƙasa, ya kira su ne don ya nuna musu damuwa da ɓacin rai akan halin da 'yan uwansu suke ciki, ya kuma yi juyayi nasa na kansa da kuma na al'ummar Najeriya.
Amma kamar me yasa sai yanzu?
To shi dama irin wannan ko an yi yanzu ko an yi a baya, wani ai sai ya yi irin wannan tambaya. A muhimmin abu shi ita gwamnati tun da wannan abu ya faru tana ta aikace-aikace iri daban-daban. Wasu a fili ana gani, wasu abubuwan da ake yi a asirce ake yin su.
An yi wannan ganawa daidai lokacin da har yanzu akwai fasinjoji fiye da 20 a hannun waɗannan 'yan fashin daji. Da gwamnati take yi don kuɓutar da ragowar mutanen?
Shi shugaban Muhammadu Buhari a nasu jawabi ma ya ce yan alƙaluman da aka ce masa kamar za su fi kusan 31 wanda suka kai a laifi. Kuma ya jaddada manufar gwamnatinsa na ceto su daga cikin wannan hali da suke ciki.
A wasu lokutan idan aka sako wani rukuni na fasinjojin nan da aka yi garkuwa da su, sukan ce kamar ƙoƙarin su ne da su dangi da kuma wasu masu shiga tsakani, amma gwamnati ba ta yi komai ba kan lamarin. Shin yaya kuke ji da waɗannan bayanai?
To, shi da muhimmin abu shine ribar ɗan uwa ne, ribar ƙasa ce a ce kowa daga cikinsu an dawo da shi daga ransu. Wanda ya ce gwamnati ba ta yi komai ba ko ba ta yin komai, watakila bai san irin